Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 17. Amal ko da ta farka ta ga rana, da sauri ta tashi ta duba wayarta. Ta ga ƙarfe 11:47. Wani irin kuka ta saki domin ta san iyayenta sun tafi yanzu. Lokaci ɗaya ta fara tunanin wa ya kawo ta kan gadon ɗakin ma? Tabbas shi ne. Wani irin tsanar shi ta ji lokaci ɗaya. Kenan ya kawo ta don ta yi bacci da kyau saboda iyayenta su tafi ba ta gan su ba. Tana cikin kuka tare da jimami sai ga shi an turo ƙofar. Ganin Usman ne ya sa ta tamke fuska. Usman ya ce, ki zo kina da baƙi a falo. Wani irin kallo ta mai sannan ta tashi ta faɗa toilet. Wanka ta yi sannan ta fito ta sa wata jallabiya. Kai tsaye falon ta nufa, inda tana zuwa ta ga mamanta wato mahaifiyarta. Bata san lokacin da ta saki ihu ba tare da nufarta da sauri tana faɗin, "Mama ba ku tafi ba?" Maman ta kalle ta tana murmushi. Lokaci ɗaya kuma ta ce, "Au, ban gaida ke ba, ina kwana?" Maman ta amsa da lafiya Amal. Amal ta ce, mai yasa ba ku tafi ba? Ina can ina tunanin kun wuce. Maman ta ce, har mun fito za mu tafi sai ga mijinki ya zo inda ya ce mu yi haƙuri mu bari gobe sai mu tafi har da ke. Da farko mun ƙi yarda akan babu inda za ki, ya ta ba mu baki akan shi ne yake buƙatar mu je da ke. Domin yana da kyau ki je ki ga ƙasarmu. Kai gaskiya Amal kin yi dacen miji, ba kowane namiji ba ne zai yi wannan abin. Duba da yadda yau kika yi kwana 2 da ɗaura miki aure. Amal shiru ta yi amma gaba ɗaya wani daɗi ne ya lulluɓe ta. Tabbas ta san ba kowa ba, kamar yadda mamanta ta ce. Mahaifiyarta ta katse ta da faɗin, yanzu ga shi ya ce nan za mu kwana gobe sai mu tafi da ke. Ni gaba ɗaya a takure nake a nan. Amal dariya ta yi tare da faɗin, mu je in kai ki ɗakin da za ku kwana. Tashi ta yi da sauri inda ta kai ta ɗayan ɗakin sannan Amal ta ce, ina Abba na? Maman ta ce yana waje ya ce shi a ɗakin waje zai zauna. Ɗakin mai gadi kenan. Amal ido ta zaro tare da faɗin, ɗakin mai gadi? Ina zuwa. Tashi ta ta fita inda suka yi karo da Usman ya ce, yauwa Amal ki ce mama ta fito tun da baba ya ƙi shigowa. Na kama musu hotel gobe da safe sai in kai ki can ku wuce. Amal gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, domin har cikin ranta ta ji daɗin abin da ya yi mata. Juyawa ta yi inda ta shaida ma mahaifiyarta akan ta zo su je. Ita ma maman tashi ta yi tana faɗin dama ba son zama nake a nan ba wallahi. Amal dariya ta yi kawai. Usman ya ɗauke su a mota har da Amal suka kai su hotel ɗin. Bayan ya biya kuɗi har da na abinci akan a kai musu komai suke buƙata. Tahowa suka yi shi da Amal yana tuƙi aka kira shi a waya, ɗauka ya tare da faɗin zan kira ki ina driving ne. Amal ko bata tambaya ba ta san matar shi ce wato Sa'adiya. Sai ta tsinci kanta da jin haushinta lokaci ɗaya. Ido ta lumshe gaba ɗaya ranta ta ji babu daɗi. Lokaci ɗaya kuma ta basar tare da kallon Usman tana son mishi magana ta kasa. Kamar ya san tana kallon shi ya waigo suka haɗa ido. Da sauri ta kawar da kai, shi kam murmushi ya tare da faɗin lafiya kike kallo na? Amal kunya ta ji karo na farko, yau ta tsinci kanta da jin kunyar Usman. Da haka har suka ƙarasa gida inda suka yi ciki. Usman bayan sun shiga ya ce, oh na manta fita ya yi ya ɗauko basket ɗin abinci ya ce, ɗazu da na je wajen su mama, Mom ta ce a kawo maki. Yana ajiyewa ya kalli Amal ya ce, zan fita sai na dawo. Yana faɗin haka ya gaba. Amal ta ce, ina son. Ba ta ƙarasa ba ta yi shiru ganin ya waigo yana kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da ƙafarta tana ja. Usman ya ce, ina jin ki. A hankali ta ce, babu komai. Fita ya yi ya bar gidan ganin ya fita ya sa Amal zama tana nazari tare da faɗin, kai me yasa na kasa faɗa? Ɗan gajeren tsaki ta yi tare da faɗin bari ya dawo zan faɗa mishi. Usman gidan Sa'adiya ya nufa domin ya ganta. Sa'adiya na ganin Usman ta tashi da sauri ta yi hugging ɗin shi tare da faɗin my dear kwana 2 na yi missing ɗinka. Yanzu sai nan da kwana 5 zan ganka. Usman murmushi ya yi tare da faɗin a'a gobe zan dawo gidanki. Sa'adiya ta ce gobe kuma? Ka san kwana 7 ango yake ma amarya. Ya ce eh na sani. Sa'adiya tunani ta fara mai yasa to zai dawo gobe. Haka ta yi ta tunani kala-kala. Ya daɗe a gidan Sa'adiya sannan ya wuce. Amal kam tana gida tana jiran dawowar Usman. Usman ba shi ya dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 9 inda kai tsaye ya shiga cikin falon gidan. A falo ya ga Amal cikin riga da siket na atamfa duk da ɗaurin ɗankwali bai ɗauru da kyau ba ta yi mugun kyau. Kallon ta yi sannan ya kawar da kanshi daga kallonta. Ko bai tambaya ba ya san tana son mishi magana, kai tsaye ɗakin sai nufa ba tare da ya kula ta ba. Amal ido ta lumshe ganin ya shige bai kula ta ba. Amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta tashi ta bi bayan shi inda ta nufi ɗakin nashi. A zaune ta gan shi daga shi sai singlet da wandon shaddar da ke jikinsa.
Idon shi na kanta har ta rufe ƙofar ɗakin sannan ta kalle shi ta ce, "Dama ina son yin magana da kai." Ya ce, "Ok, ina ji." Shiru ta yi tana tunani, lokaci ɗaya ta ce, "Na gode." Kallon ta ya yi tare da faɗin, "Godiya na me?" Shiru ta yi tana tunani kafin ta ce, "Da abin da ka yi wa iyayena." Katse ta yi tare da faɗin, "Ni ma iyayena ne, so kar ki damu. Ba don ke na yi ba, na yi ne saboda ina musu kallon iyayena." Wani hawaye ne ya zubo daga idonta. Usman tashi ya yi ya sa hannun shi a fuskar ta ya fara goge mata hawayen tare da faɗin, "Kuka baya miki kyau." Murmushi ta yi lokaci ɗaya wanda bata san ta yi ba. Jin yana faɗin "Yauwa ko ke fa" ya sa ta fara ƙoƙarin barin ɗakin. Hannunta ya kamo ya rungume ta tare da faɗin, "Amal, please, ban son wannan kukan naki." Shiru ta yi yanda kuka san an ɗauke wuta. Can kukan ya tsaya. Usman ƙara matse ta inda ya fara shafa mata baya da ɗayan hannunsa. Lokaci ɗaya kuma ya janyo ta tare da kallon fuskarta, wanda ta lumshe ido tana jin wani iri. Lokaci ɗaya ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Gaba ɗaya Amal ta ɗauke wuta. Usman kissing ɗinta yake sosai, ya yi wajen aƙalla minti 5 kafin ya sake ta. Amal kan gaba ɗaya ta shiga cikin wani hali, tare da tunanin anya ita ce kuwa? Lokaci ɗaya ta fita da gudu ta yi ɗakinta tare da sa key tana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya mamakin kanta take. Ta ya aka yi mutumin da ta tsana lokaci ɗaya ta ji baya ba ta haushi? Ko dai don ya kyautata ma iyayenta ne ya sa hakan? Lokaci ɗaya ta ce, tabbas haka ne. Zama ta yi a kan gadon ɗakin tana ƙara sauke ajiyar zuciya. Shi kam ta gefen Usman wani irin nishaɗi yake ji tare da farin ciki, wanda ba komai ya sa shi hakan ba sai ganin saukowar Amal lokaci ɗaya, wanda bai yi tunani ba. Tabbas gaskiya ne da ake cewa mace fushinta kaɗan ne, haka ƙiyayyarta ma kaɗan ce a kan namiji. Washegari da safe Amal aka shirya cikin black jallabiya tare da gyalen jallabiyar, ta yi kyau sosai. Usman ya zo ɗakin inda ya yi mata knocking ta buɗe ƙofar. Kallon ta ya yi ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi, wanda ya ƙara fito mishi da kyawun shi. Amal kam kunyar shi ta tsinci kanta da ji. A hankali bakinta ya furta, "Ina kwana?" Wani irin kallo ya mata cikin mamaki, yau shi Amal take gaidawa, ikon Allah. Maimakon ya amsa, sai ya ɗaura hannunsa a kan kafaɗarta tare da faɗin, "Kwana nawa za ki yi?" Kanta na ƙasa ta ce, "Ban sani ba, sai dai na je in na ga komai ya yi yanda nake so." Usman ya ce, "Ok, amma ban son ki wuce sati ɗaya, amma koma dai meye za mu yi waya. Ina kayanki?" Ta ce, "Suna akwati." Cire hannun shi daga kafaɗarta ya nufi wajen akwatin ya ɗauka tare da kai shi mota. Sannan ya dawo inda ya same ta a ɗakin. Ya ce, "Mu je." Tashi ta inda shi kam yana tsaye bakin ƙofar har ta matso inda yake. Wani irin hugging ɗinta ya yi tare da faɗin, "Zan yi missing rigimar ki sosai." Bata san time ɗin da murmushi ya fito mata ba. Sun ɗauki lokaci yana manne da ita kafin suka fita. Sai da ya fara kai ta wajen su Hajiya Rabi suka yi sallama sannan ta ga Dad ɗinta ya ƙara ramewa. Amal da tunanin mahaifinta ta bar gidan inda suka nufi hotel ɗin suka ɗauko iyayenta na gaskiya. Amal ta yi mamaki da ta ga ashe a jirgi za su tafi, domin Usman ne ya shirya hakan. Tana son mishi godiya ba ta samu dama ba. Haka suka wuce bayan ya ba ta kuɗi. Amal sun shiga jirgi ita da iyayenta, babu abin da take tunani sai Usman, wanda gaba ɗaya yanzu zuciyarta ta amince mata da shi, take burin zaman aure da shi. Tabbas in ta dawo daga Nijar za ta amshi mijinta ta nuna mishi kulawa. Jirgin su Amal ya sauka a ƙasar Nijar. Ko da suka fito daga cikin jirgi fita suka yi waje, inda Amal ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Yanzu ina za mu dosa?" Mahaifiyarta ta ce, "To ga dai ni nan ne dai." Amal ta kalli mahaifinta ta ce, "Abba, ina tunanin mu fara zuwa wajen iyayenka, kamar hakan zai fi kafin mu je gidan su Mama." Mahaifinta ya ce, "Ni ma haka nake tunani." Nan suka tsaida mota suka shiga inda suka nufi gidan mahaifin Amal. Cikin ikon Allah duka sun sasanta da iyayensu, komai ya yi daidai. Sun nemi gafarar iyayensu inda su ma iyayen suka amshi laifinsu na ɗaukar al'ada da muhimmanci a kan addini, inda suka yi ta jan Amal a jiki. Amal ta saki jiki da su kamar ba ita ba, tana ta shiga cikin 'yan uwa iyayenta. Sun sha yawo sosai inda ta tabbatar ita 'yar dangi ce gaba da baya. Ta lura iyayen mahaifiyarta talakawa ne, amma dangin babanta suna da hali sosai. Kakannin Amal sun ce iyayenta ba za su koma Najeriya ba, a nan za su zauna, a samar mishi aiki domin ya fara yi. Nan mahaifin shi ya ba su gida inda suka koma can. Amal satinta ɗaya kullum tana tunanin Usman, ga shi ba su yi waya ba, don ba ta samu ta siya SIM ba. Ga shi kullum ba sa zama, don haka yau dole ta siya SIM domin ta yi magana da shi. Bayan sun fita ita da wata 'yar yayar mahaifiyarta ta ce za ta siya SIM. Bayan ta siya ta ƙosa su koma gida domin ta yi magana da shi.
Ko da suka koma ɗaki ta shige inda ta kira Usman ɗin, har ya tsinke bai ɗauka ba. Shiru ta yi tana tunani ko ina ya shiga oho. Tana cikin tunani sai ga kiran shi ya shigo cikin wayarta. Da sauri ta ɗauka tare da faɗin hello. Ya ce sai yau aka ga damar kira kenan. Ya su mama? Ta ce lafiya. Nan ya fara tambayar ta da fatan komai dai lafiya. Ta ce eh tare da furta kalmar na gode sosai da kulawa. Murmushi ya tare da faɗin cikin ranshi wai Amal ce yau take mishi magana haka. Katse mai tunani ta da faɗin na ga 'yan uwana da dama har da kakannina, na ji daɗin haɗuwa da su sosai. A baya na ɗauka kuɗi shi ne komai amma a yanzu na gane zuri'a shi ne komai. Babu abin da ya kai dangi talakawa ko masu kuɗi. Ni da kaina ina jin kunyar kaina akan abin da na aikata a baya. Usman ya katse ta da faɗin alhamdulillahi Amal, ina mai farin ciki da kika gane hakan. Amal, ba komai kuɗi yake badawa ba, mutunci ya fi komai. Akwai abin da kuɗi ba zai miki ba amma mutunci sai ya miki shi. Allah ya sa mu dace. Ta amsa da amin tare da faɗin ina dad ɗina, da fatar yana lafiya, domin na san Mom ba za ta faɗa min yanayin jikin shi ba. Ya ce da sauƙi jikinsa alhamdulillahi. Sun yi fira sosai kamar ba da direba ɗinta Usman ba. Amal ta saki jiki sosai da shi, domin ta gane abin da iyayenta ke faɗa mata. Usman shi ne wanda ya dace da ita, tun da ga shi wanda take so ya wulaƙanta ta ya guje ta ba tare da ta san dalili ba. Usman ya kira sunanta da faɗin Amal, ya na ji kin yi shiru? Ta ce ina ji. Ya ce yaushe za ku dawo? Ta ce na ji mama tana faɗin zan taho ni ɗaya amma ban san ko yaushe ba domin su ba za su dawo ba. Usman ya ce ko in zo mu dawo tare. Dariya ta yi abin da ba ta taɓa yi mishi ba sannan ta ce a'a, zan taho da kaina. Shi ma murmushi ya tare da faɗin shi kenan. Ni ma ba ni da time 'cause this week zan fara zuwa ofis ɗina. A hankali ta ce Allah ya taimaka. Ya amsa da amin tare da yi mata sallama. Amal bayan ta kashe wayar mamakin irin wayar da suka yi ta fara yi tana murmushi. Sai da Amal ta yi sati 2 iyayenta suka haɗa ta da tsaraba da yawa sannan aka kai ta airport. Ba ta so dawowa ba amma babu yadda ta iya, dole ta dawo. Domin ta ji daɗin haɗuwa da 'yan uwanta sosai. Ko da ta sauka a airport Usman ya turo da mota aka ɗauke ta. Kai tsaye gidanta aka kai ta inda ta kimtsa ta yi wanka ta sa wata doguwar riga. Ba ta daɗe da gama saka kaya ba sai ga Usman nan ya zo. Amal kallo ɗaya ta mishi gabanta ya faɗi, domin ganin yadda idon shi ya kaɗe ya yi ja ga kuma damuwa nan akan fuskar shi. Cikin tashin hankali take kallon shi tare da damuwa inda ta fara tambayar mai ya faru. Usman kallon ta ya yi tare da faɗin, Amal, sa hijab mu tafi. Da sauri ta ɗauko hijab ta sa inda suka fita. Ita bin shi kawai take bata san me ke faruwa ba har gidan iyayenta suka nufa. Inda ta ga mutane maƙil a gidan nan gabanta ya fara faɗi, tare da tsoron mai ke faruwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.